Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah wanda da ikonsa da kaddara wasu al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala wanda ya bamu ikon sake haɗuwa da uwa musulmi cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci na Talata, wanda ya 12 ga watan Shawwal, wato watan 10 a cikin jerin watannin musulunci, bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga barin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da yau 31 ga watan 3 shekara ta 2026 a yaƙin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da ƴan uwa musulmi kamar yadda muka saba a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta musulunci Modibo Mukaddam Umar a wannan gari namu Kumo mai albarka. Allah ya haɗa mu domin ci gaba da ta'alimi daga littafin Al-Akhlaqul Fadila na Ustaz Abdullah Daifullah, wanda ke magana akan ɗabi'u kyawawa manya wanda ya kamata a ce musulmi ya kasance a kansu. Muna fata Allah mana jagoranci, ya ba mu ikon faɗa daidai, ya ba kullum mu kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙon Allah ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. A kafin Ramadan mun tsaya inda muka tsaya. Wannan insha Allah ta'ala yanzu kuma za mu ɗora daga abin da muka tsaya a kai na karatun baya. Muna magana ne akan ƙa'idoji da ke magana akan ɗabi'u kyawawa daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A baya mun yi ƙa'idoji da ke magana akan kyawawan ɗabi'u daga ayoyin Alƙur'ani mai girma. Sannan sai muka fara kuma bayani akan ƙa'idoji akan ɗabi'u kyawawa, waɗannan ƙa'idoji amma daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi wasu a baya. Da haka za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Wannan insha Allah ta'ala ƙa'ida ta farko a yau cikin ƙa'idodin da za mu ɗauka daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗaya daga cikin ku ra'in, an ba shi amanan wani abu na kiyo, kuma lallai ilalla wannan amana ranar kiyama za a tambayi bawa game da wannan amana da aka ba shi ranar kiyama. Hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Bukhari ya fitar shi, sannan Imam Muslim ma ya fitar wannan hadisi. Hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya su. Ya ce kullukum ra'a, kowane ɗaya daga cikin qura'in mai kiwo ne, ko akwai abin da aka bashi ya kiyaye. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wa kowane ɗaya daga cikin ku za a tambaye shi game da wannan kiwon da aka bashi. Da haka za mu dubi kiran hadisin yana magana akan ɓangarori guda biyu ga ɗan adam. Cewa kowane ɗan adam an ba shi wani abin da zai kiyaye, sannan ɓangare na biyu za a tambaye shi wannan kiwon, yayi kiwon za a tambaye shi game da wannan. Haka waɗannan abubuwa guda biyu babu makawa ga kowa daga cikin nau'ukan mutanen da aka ɗora masa wani irin nau'in amana ko aka ɗora masa wata irin nau'in ɗawainiya kowace iri, da babu makawa da abubuwan su faru da shi. Na farko an ɗora masa ɗawainiyar, na biyu kuma za a tambaye shi game da yadda ya da waɗannan ɗawainiya ɗin.
Tambaya ta farko ko kuma ɓangare na farko da ke da muhimmanci shine ɓangaren wazifa. Abin da ake nufi da wazifa shine aikin da aka ɗora ɗan adam. Manzo Allah ce dukkan ku kowa an ba shi wani abu, kiwo, ma'ana aiki ne kenan. Da hadisin sa ya kawo misalai da yawa, ya ce wal imamu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba an ba shi amanar kiwo, kuma za a tambaye shi wannan amanar kiwon da aka ba shi, al'umman da yake shugabanta. Me ya aikin shugaba? Mulki. To wannan mulkin da aka bashi za a yi masa tambaya akan wannan a gaban Allah ranar kiyama. Sai manzo Allah ya ce war rajul fi ahlihi ra wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Haka magidanci cikin iyalansa shi ma an bashi kiwo, kuma shi ma za a tambaye shi ranar kiyama game da kiwon iyalansa. Don haka kaga magidanci shi ma akwai aikin da aka bashi kenan. Menene aikin mai gida? Lura da iyalansa, abin da ya shafi abincinsu, tufafinsu, wajen zamansu, ɗaukar ɗawainiya na rayuwarsu na yau da kullum. Bai tsaya iya nan ba, kula da ɓangaren abin da ya shafi addininsu, uwa uba ɓangaren abin da ya shafi tarbiyyar rayuwarsu. Tarbiyya kyakkyawa wanda za ta gyara aƙidarsu, kyakkyawar tarbiyya wanda za ta ɗora su akan tafarki na ƙwarai, kyakkyawar tarbiyya wanda za ta ɗora su akan aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar kiyama za a tambayi kowane magidanci kira akan waɗannan abubuwan shi. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Mata ma a gidan mijinta ita ma an ba ta wani aiki, kuma wannan aikin da aka ba ta ita ma za a tambaye ta shi ranar kiyama. To kenan me aikin mace a gidan miji? Aikin ta a gidan miji shi da kula da gida. Ya zo a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin nau'in mata ta ƙwarai ita ce wanda idan mai gidanta baya nan za ta kiyaye dukiyar mai gidan, sannan ba za ta dole shiga ya haushin faɗarsa ba in ba da izininsa ba, sannan za ta tsare wa mai gidan kanta da dukiyarsa. Su kenan wannan yana daga cikin ayyukanta. Sannan uwa uba ita ma babi kaso mafi girma na tarbiyyar 'ya'yan gida yana daga cikin ayyukanta wanda za ta yi wajen kula da waɗannan 'ya'ya. To ita ma waɗannan duka za a tambaye ta su ranar kiyama. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal khadim fi mali sayyidihi ra wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Wanda ake ba wa leburanci ko kwadago ko yin hidima a dukiyar uban ɗakinsa, yaron masa kenan, to shi ma ranar kiyama za a tambaye shi aikin da aka bashi. Kaga aikin da aka bashi shine kula kenan, amana, tsare ta, kiyaye ta. To shi ma wannan ranar kiyama za a tambaye shi game da wannan amanar da aka ɗora wadda ta rataye a wuyansa a gaban Allah ranar kiyama. Saboda haka wanda yake nuna mana kenan kusan kowane nau'in mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugo misalin sa a dunkule cikin wannan hadisi. Ya buga misali akan shugaba wanda ke shugabanta al'umma, bai kuma keɓe ba, kowane irin nau'in jagoranci ne, shugabanci na siyasa ko na gargajiya, ko shugabanci wanda zai shugabanci wata ƙungiya ta addini ko ta al'umma, kowane irin nau'in shugabanci. Sannan sai aka zo maganar mata a gidan miji, aka zo maganar mai kula da dukiyar wani. Wannan a dunkule kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan a ƙarƙashin wannan ƙa'ida cewa ƙa'ida ce da ke tabbatar da ɗabi'a kyakkyawa, to sai ke nuna kenan da dukkan wani wanda za a ba wa wani nau'in aiki kowane iri, to ya sani cewa ya fara ƙarƙashin wannan hadisi, an ba shi amana, sannan za a tambaye shi amanar aikin gobe kiyama. To sanin wannan ga mutane yana ɗaya kenan daga cikin ɓangaren abin da zai taimaka wajen mutum ya sauke nauyin abin da aka ɗora masa yadda ake buƙata. Domin wanda ya tabbatar da cewa wannan aikin da aka baka ba za a tambaye ka, to kenan ya kamata ya kiyaye aikin da kyau, Domin duk tambayar da za a masa, ya amsa tambayar da aka masa daidai. Mana za a tambaye shi gami da wannan aiki a gaban Allah. Duk wanda yake halarto da wannan a cikin dukkan al'amuran da aka bashi, wannan kenan zai taimaka wa bawa wajen ya ga cewa yana gudanar da wannan abun da aka ɗora masa a kansa na abun da ya rataya a wuyansa na nau'in aikin da ya shafe shi, wajen ganin cewa ya sauke shi yadda ya kamata. Wanda za mu duba a sha'anin rayuwa gaba ɗaya, a harkar gida kowa da irin abun da aka ɗora masa, a harkar sha'anin ayyuka na ma'aikatu daban-daban kowa da irin nau'in abun da aka ɗora masa. To kaga wannan kawai idan mutum zai tsare wannan, me aka sa ka, to me za a tambaye ka akan abin da aka baka, ka sauke, ka kiyaye, ka aiwatar da shi da kamata, shi ne magana ta gari. Aiki ne na gwamnati, duk wanda zai karɓi aiki yana karɓar aiki da sharaɗi, ko ba ka ba ne? Da ƙa'idan aiki, da tsarin aiki, da rantsuwa akan karɓan aikin, da rantsuwa akan zai zartar da abubuwan da ake buƙata a tsarin aiki. Kaga kenan an bashi aiki, ya zama ra'i. Sannan kuma wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wannan kuma abin da aka bashi za a tambaye shi ranar kiyama akai. Ya ka gudanar da aiki? Albashi kawai kake karɓa amma ba ka yin aiki yadda ya kamata. Kaga akwai matsala kenan. Aiki aka baka, eh, an baka aiki, to yaya kake yi da aiki? Yaya kai da aikin? Ya ka gudanar da aiki? Wannan za a tambayi kowa. To kar ka ɗauka sai ma'aikaci mai karɓar albashi, kai ma magidanci za a tambaye ka, domin gidanka aiki ne, ma'aikatarka ce. Gidanka ma'aikatarka ce, iyalanka ma'aikatanka ne, suna aiki a ƙarƙashin ka ne. Don haka ka ɗauki wannan ɗawainiyar aikin ne, ba makawa ranar kiyama za ka yi mai ya za ka amsa yaya ka mu'amalce su, yaya kai da su. Don haka wannan ke ne ke nuna mana a babin ɗabi'a, kowane nau'in mutum akwai irin nau'in ɗawainiyar da ta rataya a wuyarsa. Sannan kuma a babin sauƙi amana za a tambaye shi yaya ya kiyaye wannan aiki da aka ɗora masa. Allah samu dace. Ƙa'ida ta biyu cikin ƙa'idojin da za mu saurara a yau, qauluhu alaihi salatu wassalam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Lalle Allah madaukakin sarki ya wajabta kyautatawa kowane abu. Wancan abin da muka faɗa shi, an ɗora maka wani amana kuma za a tambaye ka akan amana. Amma shi wannan yanzu ana magana akan shari'ar musulunci ta wajabta wa kowane musulmi akan komai ya kyautata shi. Kowane abu ya kyautata shi. Aiki ne na ibadu da suka shafi Ubangiji subhanahu wataala, bawa ya kyautata su. Ayyuka ne da suka shafi mu'amala tsakanin mutane da 'yan uwansu, mutane su kyautata su. Ga hadisin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yana cewa idza zabahtum fa ahsinu dhibha, idza qataltum fa ahsinu qitla. Kai idan aka ce wannan abun ya cancanta a kashe shi ne ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku masa kisa, ku kyautata kashewa. Kana yi masa mummunan kisa, a yi masa kisa kyakkyawa, a kyautata kashe shi. Idan abun ya shafi ma za a yanka shi ne ma, an halatta cewa a yanka dabba ce wanda za a yi laiha da ita, za a yi suna da ita, za a dafa abinci da ita. Tunda ta halatta a kan a yanka, to yankan a kyautata yankawa, kada a yi masa mummunan yanka. To saboda haka kenan wannan ka'ida ce akhlaqiyya tarbawiyya qawima, mana ka'ida ce da take tabbatar da ɗabi'u kyawawa, sannan kuma da za su shiga babin tarbiyya wanda za su tsaye da al'amuran addini yadda ya kamata. Me ka kyautata wa kowane irin abu. Allah madaukakin sarki mai kyautatawa ne, za ka yana buƙatar bayan sa ko masu kyautatawa. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu, wato bayan sa masu tsoron Allah, waɗanda kuma su muhsinun, ma'ana masu kyautatawa ne. Allah yana tare da su, Allah yana son aikin su, Allah yana son abubuwan da suke yi. Za ka ka'ida ce da za ta iya shiga babin kowane irin al'amari. A nan shugaba kenan wanda ke shugabanta kowane irin nau'in abin da ake shugabanta, Ya wajaba a kansa cewa ya kyautata wa abin da yake shugabanta, ya kyautata masa. An samu da yake nufi da kyautatawa, ya alheri wa abin da ya rataya a ƙarƙashinsa. A ƙarƙashin wannan akwai kyautatawa tsakanin bawa da Ubangiji, kamar yadda muka ce. Ihsani tsakanin bawa da Ubangiji shi da an ta'budu Allah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Zaka bauta wa Allah kamar kana ganin shi, ko da idonka ba su kai su gan shi ba, amma kana da tabbacin cewa Ubangiji subhanahu wataala yana ganin ka. To wannan ganin naka da ka tabbatar Allah ke yi ya zama wajibin abin da zai saka yi ne ka kyautata. Idan aka ce kyautatawa, za ka dinga aikin na ibada kana jin cewa ga wannan da ya saka aikin, Ubangiji ta'ala na kallon ka, ko da kai baka kallon sa. Kuma lokacin da mutum yake aikin da ya tabbatar ganin sa ake yi, to ya fi kiyaye aikin ya yi shi da ya kyautata yin sa ba tare da wani abu mummuna ya shiga cikin wannan aiki. Shi yasa zuwa ka ce an dasa kyamara a wajen nan, za ga yadda nau'in da mutum zai kiyaye al'amura da kyau. Ƙasar da suke kula da ɗaukan hoton hanya ga matafiya, za ka cewa direba yana kula da abubuwan da yake yi. Don me? Kuma ba Allah ke tsoro ba, yana jin tsoron cewa fa yanzu za a iya naɗo abin da ya yi gaba ɗaya a nuna. Idan ka ce wajen akwai CCTV, to da abin da mutum zai yi a wannan yankin yana ankare, don ya san cewa da abin da yake yi ana ganin sa. Zai iya ƙoƙari ya ga cewa ya yi aiki mai kyau, ba zai yi aiki wanda yake mummuna ba, domin kada a yi mummuna. Ko mai wannan kyamarar yanzu idan ya juyar da ita fuskar wani, za ga yanzu an fara kintsawa, ana ɗan gyara zama kaɗan, za a ɗan gyara ko ba za a gyara ba? Saboda me? Domin yana so ya kyautata yanayinsa. Idan za a ɗauka, a ɗauka bisa kyautatawa, kada ya zama an ɗauke shi da wani abu wanda yake na aibi, don babu wanda yake so a ɗauke shi da aibi. Haka ne? To haka mu'amala tsakanin bawa da bawa. Sannan su bayi akwai haƙoƙi a tsakanin su, sannan kuma akwai waɗanda suka fi girman haƙƙi a tsakanin junansu. Haƙƙin iyaye yana ɗaya daga cikin haƙƙi manya. Ubangiji ta'ala ya yi umarni akan cewa ‘ya'ya su kyautata ma iyayensu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangiji ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi. Sannan gami da iyaye guda biyu fa, ihsana, a kyautata musu. Suke nan kaga daga cikin nau'ukan bayan an ce kataba ihsana ala kulli shay, inna Allaha kataba ihsana. Allah ya wajabta a kyautata wa komi da komi. Zaka da wanda aka kira sunansa da wanda ba kira sunansa ba, an wajabta wa kowane irin al'amari a kyautata shi ne gaba. Ibada ga yanayin da ake kyautatawa, mu'amala tsakanin mutane ga yadda ake, makwabci tsakaninsa da makwabci ya kyautata masa. Ko amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul janna man la ya'manu jarahu bawa'iqa. Ba zai shiga aljanna ba duk mutumin da makwabcinsa bai nutsu da shi, ma'ana bai ji tsoron sharrinsa ba. Duk mutumin da makwabcinsa na tsoron sharrinsa, wannan mutum ba zai shiga aljanna. Saboda me? Saboda rashin kyautata makwabci ko kuma saboda munana makwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana zuwa yana masa magana akan kyautata makwabci, har yana tunanin ko za a sa makwabci ya ji gadi, ya ci ya yi gadin ɗan uwansa makwabci. Na'am, kyautatawa tsakanin masu mu'amala tsakanin juna, ɗan kasuwa da abokin kasuwanci. An wajabta me? An wajabta kyautatawa tsakanin su. Babu abin da ya fi albarka kamar a ce ya saro da sauƙi, sannan kuma yana sayarwa da rahusa mai sauƙi, ba tsanantawa. Sannan bayyana gaskiyan al'amarin haƙiƙanin abin da yake ɗauke da shi na talla yana daga cikin kyautatawa. Bayyana illar kaya yana ɗaya daga cikin kyautatawa tsakanin mai saye da mai sayarwa. Wannan abu mai inganci ba ne, wannan abu yana da illa kaza, in za ka sayi sai ka sayi shi da halinsa.
Kyautatawa ne. Ya bayyana illar kayansa, ya zama kuma zai dinga rantse-rantse na ƙarere a kai ba, sannan kuma ba zai zama ya yi algus wa mutane a cikin abin da yake saida wa jama'a ba. Sannan kyautatawa ne tsakanin mai saya da kwastoma, mai sayarwa da kuma wanda yake saya. Kyautatawa tsakanin abokai, kyautatawa tsakanin iyaye wanda mun faɗa, sannan kyautatawa tsakanin ma'aurata. Yana daga cikin manyan abubuwan da suka fi buƙatan samun kyautatawa a tsakanin juna, tsakanin miji da mata. Kyautatawa. Allah ta wani mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Ga waɗanda aka saka a yi musu alheri, wannan haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Kaga wannan har ma kenan ana magana akan wanda ya saki matarsa ma, yanzu ba zaman sa take yi ba, amma ana buƙatar a samu kyautatawa a har bayan rabuwar ya faru. To yaya kuma a lokacin da ake cikin zamantakewa din? Ashe kenan a nan ne buƙatar kyautatawa aka fi buƙatar ta, in har bayan rabuwa ma an ce haƙƙi ne akan masu kyautatawa su yi alheri wa matan da suka rabu da su. Idan kuma suna tare da su, to a nan ya zama wajibi kenan su kyautata musu, domin Allah ya wajabta kyautatawa akan dukkan komai. Da haka wannan hadisi ƙa'ida ne a babin ɗabi'u kyawawa da ke nuna Allah ya wajabta wa kowane mai rai ya kyautata akan kowane abin da ke da rai. Kowane iri an wajabta kyautatawa a gare shi. Na sai ƙa'ida na uku daga cikin ƙa'idar da za mu ɗauka a yau a ƙarƙashin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke magana akan ƙa'idoji na abin da ya shafi a ɗabi'u kyawawa. Qauluhu alaihi salatu wassalam, wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wannan hadisi ne Imam Bukhari da kuma Imam Muslim, hadisi Abdullah bin Umar, Allah da gare su. Ya ce as-sam'u wa ta'a 'ala al-mar'i muslim fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'asiyah, fa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. Wannan hadisi yana shiga ka'ida na kyawawan ɗabi'u. Ɓangaren da ya fi fuskantarwa shine ɓangaren mabiya, an wajabta yin ɗa'a da biyayya gare su ga shugabanci. As-sam'u wa ta'a 'ala al-mar'i muslim. As-sam'u ji wa ta'a da biyayya ya zama wajibi 'ala al-mar'i muslim, akan dukkan mutum musulmi. Wannan wajibi ne. Fi ma ahabba wa kariha, cikin duk abin da yake so da abin da baya so. Yana son abun ya yi da'a da biyayya, baya son abun ya yi da'a da biyayya. Shugaban da yake so ya masa da'a da biyayya, shugaban da baya so ma ya zama wajibi ya masa da'a da biyayya. Malam yu'mar bi ma'asiya, matuƙar dai shugaban ba da sabon Allah ya masa umarni ba. Amma fa idza umira bi ma'asiya, idan aka umurci shi wannan mai bi wanda ake shugabanta, idan aka masa umarni bi ma'asiya da saba ma Allah, fala sam'a wala ta'a, ba ji ba biyayya, ba da'a ba biyayya. Ga gaida ke tun da gaida ce da take magana akan ɗabi'u kyawawa, so kenan daga cikin kyawawan ɗabi'un musulmi wanda shi shugabantar sake ba shi ne shugaba ba, yana daga cikin ɗabi'u kyawawa da aka wajabta a kansa shine ne da'a da biyayya game da shugabanci. Ko yaya take shugabanci, ko shugabanci ce ta al'umma kacokan, kamar yadda za ce shugaba ne na ƙasa, shugaba ne na jiha, shugaba ne na ƙaramar hukuma, sarki ne na yanka, wanda yake riƙe da wata gunduma, wanda yake riƙe da wani yanki, yana riƙe da wata anguwa, yana riƙe da wani ɓangare. So wannan da zai zama shugaban musulmi, ko kana son sa ko baka son sa, ya zama wajibi kai masa da'a da biyayya, matuƙar ba zai maka umarni da saba ma Allah.
Wannan aƙida ce daga cikin aƙida ta ahli sunna, yin da'a da biyayya wa shugabanni matuƙar ba su umarce su da sabon Allah ba, ko da su shugabannin masu sabon Allah ne. Ko da shugabannin masu sabon Allah ne, ya zama wajibi su mabiyansu su yi musu da'a da biyayya. Ba a cikin sabon Allah ba, wa ƙashin kansu saboda shugabancin da Allah ya ba su. Sai dai idan cewa mutane suka yi to za su yi aikin sabon Allah, to sai a ce ba za a yi musu da'a da biyayya a cikin wannan. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka kenan daga cikin kyawun ɗabi'un musulmi an ɗora masa da'a da biyayya ga wanda yake shugabanta su, kowane irin nau'in shugaba ne. Mata waɗanda suke shugabanta mutane, irin waɗannan shugabanci na siyasa duk sun shiga ciki. Ya zama wajibi yin da'a da shugabanci kowane ne. Shugabanci ne na kasuwa, ce ga shugaban 'yan kasuwa, aya ya zama wajibi su masa da'a da biyayya matuƙar bai musu umarni da sabon Allah. Shugaba ne na addini wanda yake riƙe da wata ƙungiya ta marayu, ƙungiya ta masu da'awa, ƙungiya ta masu kyautatawa, ƙungiya ta kaza, jama'a a masallaci, jama'a a unguwa, jama'a a makaranta. Shugaba ne, duk yana daga cikin waɗanda ya zama wajibi a yi masa da'a da biyayya. Shi abin da aka wajabta a kansa shi ne ya yi adalci wa waɗanda yake shugabanta, al'ummar da yake shugabanta. Shugaba wajibi ne zama mai adalci a gare su, yadda yake shugabanta su shugabanci su adalci, babu zalunci. Kai da zalunci wani, yau kowa adalci, sannan ya sauke amana ta shugabancin da aka bashi, wanda ya wuce a ƙa'idar da muka wuce ta farko a ɗazu. Kullukum ra'in wa kullun mas'ulun an ra'iyati. Wannan kaga abin da aka bashi shugaba kenan. Kamar shi kuma mai bi, abin da ke gare shi shine da'a da biyayya da rashin tawaye ma shugaban shi, domin tawaye wa shugabanci haramun, tawaye wa shugabanci haramun yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa bayi. A wani hadisi ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ki ko da ya biki bayan ka, ko da ya biki bayan ka, a kanka za ka yi masa ne, za ka yi masa da'a da biyayya. Ma lam ya'mur bi ma'siya, matuƙar bai umarce ka da aikata aiki na sabon Allah ba. Amma da yi umarni da sabon Allah, to a nan babu da'a babu biyayya. Domin da mata'atu fil ma'ruf. Sannan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yi wa wani cikin halittun Allah da'a da biyayya idan cikin saba mahalicci. Amma matuƙar ba saba mahalicci ba ne, to tawaye a gare shi ne fi ne girman gaske. Shi yasa yana daga cikin haƙoƙinsu ma su shugabanni, bayan yin da'a da biyayya gare su, ta yi musu addu'o'i na gari. Yana ɗaya daga cikin wato haƙoƙinsu akan mabiyansu, su musu da'a, su musu biyayya, sannan su dinga roƙa musu Allah shiriya da gyaran hali. Ko tafiya da tsine? Na'am? Ko tafiya da tsine za a musu? A, za a yi musu bakar addu'a. Domin idan kai musu bakar addu'a, ka ba kanka ne. Sannan kuma ka cuci al'ummar ka ne. Da mummunar addu'a da za ka yi, ka cuci al'ummar ka ne, ka cuci kanka ne, ka cuci al'ummar ka ne. Ba abun mamaki ba ne kana cikin waɗanda ya suna addu'a Allah na karɓa, baka ma sani. Baka ma sani. To sai mutum ya buɗe baki ya ce Allah tsine waɗannan shugabanni. A yana yi ko? Allah wajen shugabannin nan na addini ma fa, su ka san ba su ba tukunna, ballantana waɗanda suke shugabancin abin da ya shafi mulkin mutane. Waɗannan shugabannin a duk tsinannu ne. Ba na son masu wani haka ba. Musamman a yanzu da mutane suke da dama su isar da saƙonninsu ta ko'ina ba tare da wani ya toshe saƙon ba. Mutum yana zaune a ɗaki, ba a gan shi ba, ba a ji shi ba, amma zai yaɗa saƙonsa kowa duniya daga nesan duniya, kowa ya ji, kowa ya gani. Ba wai sai yana kallon shugaban ga shi gaba da gaba na zahiri ba, amma gaba da gaba na baɗini a shafinsa zai buɗe ya tura.
Maganganun munana. Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, yana cewa da yana da addu'a kwakwara guda ɗaya da ya tabbatar idan ya yi ta karɓaɓɓiya ce, za a karɓi wannan addu'a, ya ce da ba zai yi ta wa kowa ba, idan ya tashi yin ta zai yi ta ne wa shugaba. Mana sai ya ce Allah ka gyara shugaba, Allah ka shirye da shugaba, Allah ka imani wa shugaba, Allah ka gyara halin shugaba. Ya ce abin da zai faɗa ke. Domin idan ya gyaru, to mulkinsa zai gyaru ai. Idan mulkinsa ya gyaru, kaga talakawa za su samu sauƙi ai. Kamar da aka ce Allah tsine masa albarka, to sai Allah ya karɓi addu'an Allah tsine masa. Idan albarkokinsa suka tsiru, me zai rage tattare da shi? Me yake sha albarka da Hausa? Na'am. Menene albarka? Kishiyarta me zai zama kenan? To rashin albarka, bayani kenan, rashin albarka. To kaga rashin albarka shine abin da zai biyo baya. To kaga rashin albarka idan ya biyo baya, abin da zai faru da mutane, abin da zai faru ba mai kyau ba ne ba kenan. Yana zalunci, ka ce Allah ya masa abu kaza, kada Allah ya sa ya yi abu kaza kyakkyawa, kuma kai ma kana ƙarƙashin shugabanci. In ba za ka taɓa fitowa daga shugabanci ba, ba za ka taɓa fitowa daga ƙasar ba, ba za ka taɓa ficewa daga jihar ba, ba za ka taɓa ficewa daga wannan yankin da kake kiran Allah ya abu kaza wannan wanda kake kira. Ka ga tsari ne mai girman gaske. Ashe kenan da iya tunanin mu kawai ba magana ce ta jin tsoro ba, a'a, magana ce ta menene zai fi amfani wa al'umma. Ba magana ce ta jin tsoro ko wane ne. Da wannan ne aka samu aƙidu munana waɗanda suka saba wa aƙidu musulunci, kamar aƙidar khawarij da aƙida irin ta mu'tazila, wanda za su iya kafurta mutum akan wani aiki na sabon Allah. Wanda akai za su iya tabbatar da cewa idan mai laifi ya laifi na jahannama ne. Kaga wannan ba aƙida ce ta suna. Shi sa aƙidan ɗa'a da biyayya ga shugabanci, matuƙar ba a saɓon Allah aka yi wa bawa umarni ba, aƙida ce ta sunna, aƙida ce ta sunna wal jama'a. Zuwa da rashin ɗa'a da biyayya ga shugabanci, waɗannan ɗabi'u ne ba na sunna ba, so ba ɗabi'u ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ga sabo yake, ko da bakin bawa aka shugabantar muku, ya zama wajibi akan ku masa da'a da biyayya, domin ya sani cewa suna da kyaman baki, sannan ba sa ganin baki daga cikin waɗanda suke da daraja ko suke da falala a cikin al'ummarsu, domin galibin su bayan su mafi yawa. Kamar da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, ko da daga cikin baƙaƙe za a ɗora muku wanda zai muku shugabanci, ya zama wajibi gare ku za ku masa da'a, za ku masa biyayya, matuƙar bai umarni da bai ba, matuƙar bai umarni da sabon Allah ba, matuƙar bai umarni da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. To da haka a nan malai ce ka'idatun zatu shiqqaini la budda minhuma jami'a. Wannan ka'ida ta shafi ɓangarori guda biyu masu matuƙar muhimmanci wanda babu makawa kowane ɗaya daga cikinsu ya faru. Na farko, as-sam wa ta'a fi ta'atillah. An wajabta wa kowane musulmi ɗa'a da biyayya a cikin ayyukan Allah. Bi gaddin nazar anil hubbi wal karahiyya, wato koma yaya kana son abin ko baka so, an wajabta maka yin da'a da biyayya. Sannan abu na biyu shine la sam'a wala ta'a li makhluqin fi ma'siyati khaliq. Ba a da'a, ba a biyayya wa wani idan dai abin da ake yi an yi umarni da saba ma Allah. Abu na farko, an wajabta wa mutum da'a da biyayya a ƙarƙashin da'ar Allah wajen bin shugaba.
Cikin abin da kake so da abin da kake yi. In dai ya ce ga yadda za a yi, to sai ka yi, ko ba ka so za ka yi, za ka yi. In kana so kana so, in ma ba ka so ma ba ka so, amma dole ke da'a, dole ke biyayya. Bangare na biyu shine ba a da'a da biyayya a saba wa mahalicci Ubangiji subhanahu wataala. Don kuma kowane ne, kowane ne, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Shi yasa wata rana wasu za su fita tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai shugabantar musu da wani daga cikin su, ya ce wannan shine shugaba a tafiyan. Bayan sun yi nisa da tafiya, sai yake cewa ba ashe ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne shugaban ku ba? Ta haka yi. Ashe ba ya ce da abin da nan murce ku akai min da biyayya ba? Suka ce haka yi. To a tare itatuwa, a banka wuta, aka banka ta tashi, wuta tana ruwa da ya kamata, sai ce kowa ya fada. Ba ni ne shugaban ku ba? Kai ne. Ba ce kuma na da biyayya a tafiya ba? Suka ce haka ne. To ga wannan wutan, kowa daga cikin ku ya fada. Idan bai fada ba, bai da ba, bai biyayya. Ya san ba cikin sabai saboda tsabar da'a wasu sun yadda za su fada wutar ba. Kaga dai wuta ne, amma wasu zo su fada, wasu ka ce kai ku tsaya ku tukuna. Duk rigimar da ake tsakanin da mutane na saboda wannan abu ne. Wannan wutar ko ita ce ake ta ƙoƙari a sa mu ga cewa mun samu tsaruwa da kiyayuwa daga gare ta, kuma mun fada cikin ta. To mu jira mu tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya tabbatar mana shi kenan sai mu fada. Manzo Allah ya ce kun yi rabo, wanda kun fada cikin ta da ba ku kushe ba cikin ta kuma har abada. Inna mata'atu fil ma'ruf. Da'a da biyayya ana yin sa ne cikin abin da ke alheri, ba cikin abin da ke siya ba, ba cikin abin da ke saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kalli ɗabi'unmu a yau, al'ummar mu kawai, ina ce al'ummar mu yana nufin jama'an ƙasar mu wannan da muke rayuwa a cikin ta, ba sai an gaya maka ba, za ka bi ƙarancin ladabi da biyayya wa tsarin shugabanci, kuma tun daga shugabanci ƙanƙani yake haurawa har zuwa ga babban shugabanci, za ka kalli nau'in rashin ɗa'a da biyayya ga mutane a cikin shugabanci. Ko shugabanci ne na wani masallaci, a'a, shugabanci ne na wata ƙungiya, shugabanci ne na wasu jama'a akan wani abu, haka za ka ga tawaye mafi yawa shine abin da yake faruwa. Kuma har ma wani kaga kamar yana ma neman kusaci da Allah da abin da yake ma, dan gani yake kamar daidai ne idan ya haka ma gani yake kamar wani da'a ce, domin idan ya zai fito yana cewa mu ne kaɗai za mu iya faɗa musu gaskiya. Ko kuma idan aka samu irin wannan sai a ce ba wanda yake faɗa sai wani, shi ne kaɗai mai faɗa gaskiya, duk sauran ƙarya suke faɗa, su kaɗai ne zarumai. Bayan kuma abin da suke in saɓawa dokoki da ƙa'idodin shari'a ne, amma kuma sai a ce maka wannan shi ne wanda abin da yake shi ne. Domin tsagerancin wani ya ɗauka cewa ita ce ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga Allah kuma ya ɗauka cewa wannan tsoron mutane ne. To shi yasa ko a fagen malamai ne za ga cewa wanda zai fito ya zo yi ruwan albarusan kafurci a kan mutane da diran mikiya a kan abubuwa na shugabanci da zage-zage da faɗan ‘yan tamore kenan, ya more bakin sa yadda ya ga dama, to wannan sun fi farin jini a cikin mutane. Wannan za ka yi a masallaci ne za ka ga ya cika baƙi, babu masaka tsinke. Kafin mai bayani ya zo an riga shi zuwa wajen domin ana jira zai fito wannan abu, iya abin da ake buƙata kenan. Da wannan ne aka kare mutum da shi a addini tsakani da Allah? Wani sako aka isar maka? Wani abu aka kare ka da shi wanda zai maka amfani a ibada ka da addini ba? Amma ko saboda tsabar rashin fahimta a addini, to sai ne dakon aƙidar da ba ta suna ba, kuma yana ganin cewa ita ce ya kamata malamai masu zo su bi kanta domin ita ce daidai. Ya kuskure ne, ba aƙidar suna ba ce. Aƙidar tawaye, aƙidar zagi shugabanni, aƙidar cin mutunci shugabanni, Aƙidan Allah wadai da su a bayan jama'a, wala ba gidan kirki bace, ba gidan kirki bace, aƙida ce ta banza. Sannan da kafurta su akan kusakuransu su shugabanni da suke, duka wannan ba gidan musulmi ba. Ba ita ce aƙida mafi alheri ko mafi kasancewa a layi mai kyau ba. A ƙa'ida ta gaba, faɗin sa tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa, inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa. Lalle yana daga cikin mafiya zaɓuwanku, zaɓaɓɓunku, waɗanda suka fi ku ɗabi'u kyawawa, waɗanda su ne zaɓaɓɓunku. So kenan kamar a cikin mutane waɗanda suka fi daraja, waɗanda suka fi girma, wanda su ne zaɓaɓɓun mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsanukum akhlaq, waɗanda suka fi ɗabi'u kyawawa. To sannan ya gabata a baya tun farkon karatukan mu akan ɗabi'u kyawawa, kusan sau da yawa malamai suna dunkule abu huɗu akai shi yake ɗaukan ma'anar kyakkyawan ɗabi'a. Don haka kenan a cikin al'umma idan aka kalli wanda suka fi waɗannan abubuwa guda huɗu, to su suka fi zaɓuwa a cikin ta fuskar nagarta. Menene daga cikin waɗannan abubuwa? Don na sha faɗansu a wannan darasin da muke da kyawun ɗabi'u. Abubuwa guda huɗu waɗanda su ake kira ɗabi'a, ake ƙirga kyakkyawar ɗabi'a. Wanne ne da wanne? Wanda suke zuwa karatun kullum, wanne za ku tuna daga cikin su? Bazlun nada, barakallahu fik. Yace akwai da'a, ihtimalul adha, bazlun nada, kafful adha, ihtimalul adha, talaqatul wajh. Abu huɗu su ake kira da suna ɗabi'u kyawawa. Bazlun nada shine alheri. Kakka zama marwaci a cikin al'umma da abin da Allah ta'ala ya hore maka. Kada ka yi rowa. Idan kai malami ne, kar ka yi rowan ilimi, ka ba wa mutane abin da Allah ya sanar da kai. Idan kai mai wadata ne, abin da Allah ya baka ka ba wa mutane. Ya alheri, ka kyautata, kada ka yi rowa, domin rowa ɗabi'a ce mummuna daga cikin ɗabi'u wanda musulunci baya son su. Don haka daga cikin kyawun ɗabi'u bazlun nada, ba da alheri, goma ta arziki wa al'umma. Sannan na biyu kafful adha, ka kame kar ka cutar da kowa kai, hannunka ba zai cuci kowa ba, harcenka ba zai cuci kowa ba, wayarka a yau ba za ta cuci kowa ba, shafinka na Facebook ba zai cuci kowa ba, da duk wani kafa na yaɗa zumunci a yau ba za ka cutar da wani da shi ba. Wanda duk ya kame wannan to yana da ɗabi'a kyakkyawa, domin daga cikin ɗabi'unsa baya cutar da kowa. Cutarwa da magana, cutarwa da aiki, cutarwa da kowane irin ɓangaren abin da za a iya cutuwa da shi baya yi. Ɓangare na uku shi ne ihtimalul adha, shi ya jure wa abin da aka cuce shi. Wannan abin da aka cuce shi da shi ya jure. Ba zai ce ya mun sai na rama. Wala ba za ta bai da ba, ya gaya mun sai na gaya masa. Ya mun sai na mai da martani. A ni ba zan iya haƙura ba. Ihtimalul adha, an cuce ka sai ka yi haƙuri, ka kau da kai, ka yafe, ka mance. Waɗannan suna daga cikin ɗabi'u kyawawa. Kana da ikon ramawa, amma sai ka bari. Ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u kyawawa. Waɗannan duka halayya ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya cutarwa, sannan idan aka cuce shi baya rama abin da aka cuce shi. Ɗabi'a ce kyakkyawa. Wanda yake da halin waɗannan abubuwan za ka samu fa sai a hankali. Abu na huɗu, talaqatul wajh, sakin fuska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kakkare da aikin alheri duk kankancin shi, ko da ce iya alherin da za ka yi wa ɗan uwanka musulmi a lokacin da kuka haɗu da shi kawai za ka saki fuska, ba za ka sume masa. Ko da saki fuska kawai Tsakanin da ɗan uwanka musulmi, ka nuna ɗabi'a kyakkyawa, kar ka rena wannan. To idan ka kalli waɗannan abubuwa guda huɗu, ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya, in mun faɗe ta sai ka kalli kanka kai number one a ciki, ya kake da wannan ɗabi'a, kafin ka kalli sauran al'umma tukuna. Idan za ka fara adalci, ka fara yi wa kanka ko bazlun nada, kyauta, alheri. Yaya kake da wannan ɗabi'a kai shi kanka? Ina kallon kana da wannan ɗabi'a, ka kalli kanka tukuna. Ya kake da wannan alheri a aiki in kana da shi? Kana bayarwa kafin ka ce da suwa ne ake a haɗa kai, kai ma da kai aiki na abin da ka samu baka da shi, amma wata ran za a baka, wata ran za ka samu. To yaya kake idan ka samu gami da sauran ƴan uwanka da ba su da shi? To sannan shin kana kamewa daga barin baka cutar da kowa? Shin kana jurewa a lokacin da wani ya cutar da kai? Shin idan wani abu ya haɗa ka da ɗan uwanka musulmi, yana ganin sakin fuskarka da fara'arka da farin cikinka da murnarka akan abubuwan da suka shafe shi, ko da baka da wata gudunmawa da za ka iya bashi, kawai ka daɗaɗa masa rai da fuskarka da zai kalla cewa baka tsune masa ba, baka canja masa ba, baka nuna kana baƙin ciki da abin da ya samu ba. Waɗannan suna daga cikin waɗannan al'amura. Ya muke da lokaci? Wani lokaci ya ƙare. Za mu dakata akan wannan ɗabi'a ɗin insha Allah ta'ala. Ko in ce akan wannan ƙa'ida ɗin. Insha Allah sai Allah nuna mana darasi na gaba, sai mu ɗorar akan wannan. Kamar dai da muke kira cewa mun dawo a karatuka, insha Allah ta'ala za su ci gaba. Sannan karatukan zaure ma insha Allah daga ranar Juma'a mai zuwa su ma za a fara yin su da yardan Allah. Abin da muka faɗa dai, muna fata Allah ya gafarta mana, ya karɓa mana. Abin da ya zama kuskure, Allah ya mana kuma ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.